A duk lokacin da kake so ka yi editing, ka haɗa irin wannan editing ɗin, kana so ka gyara hotonka, ka yi editing ɗinsa, ka yi kamar wannan kalar wa'annan. So abin da kake buƙata kawai shine prompt. Kamar yadda kuka sani dai, prompt shine zai ba wa AI ɗin dama ya ma creating irin editing ɗin da kake so ka yi wa hotonka. So misali, in dai kana buƙatar prompt, misali duk lokacin da kake buƙatar ka yi irin wannan editing ɗin, abin da kawai kake buƙata shine prompt. Bayan ka samo prompt, abin da za ka yi shine za ka zo cikin Gemini ɗinka, ga shi nan kamar haka wannan. So ka ga za ka zo cikin Gemini ɗinka, ka zo ka yi selecting hoto, ka yi uploading. So shi wannan prompt ɗin, to ta ya ake nemo wannan prompt ɗin wanda za ka yi amfani da shi wajen editing ɗin hotonka, wajen haɗa irin editing da kake so? Shi wannan prompt ɗin ya ake samo shi? Da farko ma dai, da fatan dai kun san menene prompt. Prompt wani rubutu ne da za ka amfani da shi wajen ba wa AI ɗin ya haɗa ma irin editing ɗin da kake so AI ɗin nan ya haɗa ma irin wannan editing ɗin. So shi kuma wannan AI ɗin, wannan shine AI ɗin. Gemini kenan, wannan gashi, wannan shine AI ɗin da ake amfani da shi wajen yin wannan editing ɗin. Sai daga wannan AI ɗin, abu na farko wannan AI ɗin, na biyu kuma prompt. Su kaɗai ne abin da ake buƙata wajen yin kowane kalar editing irin wannan. Duk wani editing da za ka yi irin wa'annan. So kawai abin da ake buƙata shine me? Wannan prompt ɗin da kuma wannan AI ɗin. So bayan ka mallaki AI ɗinka, abin da za ka ce, so ta ya zan nemo prompt? So bari in nuna muku hanya mafi sauƙi, ba sai kun rinƙa shan wahala wajen nemo prompt ba. So misali, kamar ina son haɗa irin wannan hoton, wannan hoton ya burge ni, ina so, na ga wani ya yi irin hoton, ya yi irin editing ɗin, ina so ni ma in yi irin shi, misali wannan. So abin da zan yi a nan shine sai in koma cikin ChatGPT. Yauwa, gashi na shigo cikin ChatGPT, sai in zo in danna wajen alamar plus ɗin nan. Wannan, nan za ka danna, za ka yi uploading hoton, za ka ɗauko hoton ka yi uploading. Misali, gashi na danna wajen photos. So zan zo in nemo wannan hoton da na ce ina so in yi editing irin shi, gashi nan. So yauwa, so bari ya gama searching. Yauwa, misali zan zo in ce wa ChatGPT, ina son ka haɗa min prompt. Ina son ka haɗa min prompt da zan yi amfani, kawai normal ina son ka haɗa min prompt. So kawai in ka mai haka, shi kuma zai haɗa ma prompt na kalar irin wannan editing ɗin da za ka yi uploading hotonka, ya haɗa ma. So misali, shi ChatGPT iya jin Hausa, iya jin Turanci, iya jin Arabic. Wannan AI ɗin kenan, shi ma wannan AI ne. So shi kuma za ka amfani da shi wajen nemo prompt. Shi kuma wancan za ka rinƙa amfani da shi ka ɗauki prompt ɗin, sai ka je ka tura wancan. So bari dai ku ga yadda zan yi. Misali, na ce ina so ka haɗa min prompt, sai in danna alamar send ɗin nan, wannan kibiyar. Za mu jira shi yana searching. Yauwa, gashi na ce ga prompt da za ka amfani da shi. Ya ce ina ya haɗa mana Turanci. So wannan prompt ɗin za mu ce mai, wannan prompt ɗin ina son a gyara prompt ɗin, ina so a gyara prompt ɗin, a gyara prompt ɗin zuwa, sai ka ce mai zuwa using uploaded photo, using uploaded photo. Kawai ka rubuta mai haka, sai ka ƙara tura mai. Yauwa, so bari muyi copy ɗin wannan prompt ɗin.
Haka za ka yi. Za ka yi copy ɗin haka. Yauwa, bayan ka yi copy ɗinsa sai ka danna copy, sai ka dawo baya, sai ka zo kuma ka dawo cikin wannan AI ɗin naka shi kuma da zai haɗa ma editing ɗin, sai ka danna nan. Nan za ka danna, ok nan, sorry. Nan za ka danna, gashi wannan alamar plus ɗin. Bayan ka danna sai ka zaɓi wannan upload ɗin, gashi kuna gani na danna shi. Wannan upload ɗin. So za ka zo ka zaɓo asalin hotonka, fuskarka ko kuma wanda za ka haɗa. Misali bari in je in nemo hotuna wanda zan yi amfani da shi. So misali wannan hoton sai in danna. So yauwa, yana searching wannan prompt ɗin da na yi copy, sai in yi haka, in pasting ɗin shi a nan wajen. So sai in danna wannan alamar kibiyar. Wannan alamar kibiyar zan danna, ga ta nan. So okay. Yauwa, alamar kibiyar nan. Sai mu jira shi mu ga wane kalar editing zai mana. Idan ya mana wani editing ɗin da bai mana ba, sai mu inda gyara editing ɗin, sai mu koma mu ɗau wannan prompt ɗin, sai mu koma mu maida ChatGPT domin ya gyara mana prompt ɗin. Saboda matsalar ba daga wannan AI ɗin ba ne in dai mana irin editing ɗin da ba ma so. Muna jiran shi yana searching. Gashi idan za ku kula za ku ga yana searching. Gashi nan yana searching. Za mu ɗan jira shi ya gama searching. Yauwa, so alhamdulillah. Kun ga gashi nan ya mana irin. Idan za ku kula, wannan shine abin da muka tambayi ChatGPT ya yi mana, kuma gashi ya yi mana. Kawai dai ya canja mana riga ne. So wannan shine yacce za ka yi amfani da wannan AI guda biyu domin ka haɗa mai kowane kalar editing kake so. In dai ka fahimci wannan, so fa ba wani editing da za a zo a ma wani tawaye ko a ga wani editing a zo ana ma wani tawaye. So in dai ka fahimci wannan editing ɗin yadda na yi wannan, so in sha Allahu ba wani editing da zai zo ya baka wahala. Wannan shine simple hanyar da za ka zo ka rinƙa editing da hanyar da za ka nemo prompt da sai kuma hanya ta biyu wajen nemo prompt ita ce, duk lokacin da kake kallo irin a Facebook sai ka ga wani yayi irin editing ɗin kuma editing ɗin ya burge ka. So za ka ji ya ce ma akwai prompt a comment section. So misali bari in nuna muku yadda abin yake. Misali na yi post, akwai post ɗin da na yi. Misali muje, bari in je ƙasa. So yauwa, bari in je ƙasa. Yau misali ga wannan editing ɗin. Misali lokacin da na yi shi, inda za ku kula nan wajen, gashi nan. Na ce akwai prompt a comment section, sai ka zo ka duba nan comment section. In ka danna comment section, yauwa, kaga ga prompt nan za ka samu a kyauta. Ko da ba ni ba, wani idan ya yi irin editing ɗin kuma editing ɗin ya burge ka, za ka ji ya ce akwai prompt a comment section. So sai ka zo ka yi copy, sai ka je ka shiga cikin Gemini ɗinka. In ka shiga cikin Gemini ɗinka, sai ka yi pasting wani prompt ɗin, sai ka yi uploading hotonka. So zai ma irin editing ɗin da ka ga yayi. So kun gan shi nan ma na zo lokacin da na yi irin wannan editing ɗin, sai na ce akwai prompt a comment section. Gashi na ce akwai prompt a comment section. So sai na zo kuma ga prompt ɗin nan. In ka danna, in ka duba comment section ɗin, za ka ga irin prompt ɗin, gashi. Gashi ga prompt ɗin nan. Wannan shine prompt ɗin. So duk lokacin da ka ga wani yayi posting a Facebook irin editing ɗin nan, sai ka ga, ah, wannan editing ɗin ya burge ni. So abin da za ka yi, in dai ka ga ya ce akwai prompt a comment section kamar yadda na rubuta ɗin nan, gashi nan. So abin da za ka yi, sai ka zo comment section sai ka copy wannan prompt ɗin. Misali wannan prompt ɗin, bari in copy wannan prompt ɗin ku ga. So na yi copy, to sai in koma cikin Gemini ɗina. In jira yana searching. Yauwa, bayan ya gama searching zan danna alamar wajen uploading. Zan zo in yi uploading hoton da nake so in yi irin wannan editing ɗin da shi.
Yau gashi. So zan zo in paste wannan prompt ɗin. Simple. Zan zo in yi paste wannan prompt ɗin, sai in danna alamar sending. Ya searching. So idan da za ku kula, kun ga gashi nan har ya mun creating irin editing ɗin, gashi nan. Gashi nan har ya mun irin editing ɗin. So wannan ita ce hanya ta biyu wajen ƙirƙirar wannan irin kalar editing ɗin nan da kuke gani yana burge ku. So kun ga dai yadda na yi, gashi nan. Indai za ku tsaya ku kalla, to in sha Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon, so zai fahimci yadda irin kalar editing ɗin yake. So kuma kamar wannan wanda nake amfani da shi ta Chrome ne, wannan AI ɗin. So za ka iya zuwa cikin Play Store ka yi downloading Gemini. Akwai shi a Play Store, za ka iya amfani da app ɗin. Ni ina amfani da website ne. Zan rubuta Gemini. Gashi nan. Zan danna searching. So gashi nan ya fito. Gashi nan za ku ga ya fito. Wannan shine Gemini. So za ka yi downloading ɗin shi, shi ma za ka yi amfani da shi kamar yadda nake amfani da website. So in kuma da website kake so ka yi amfani dai, za ka iya komawa sai ka zo nan alamar searching. Gashi nan. Za ka zo ka saka Nano Banana. Nano Banana. Nano Banana. Nano Banana. Gashi nan za ka ga wannan. Wannan shine wanda za ka rinƙa amfani da shi wanda ya nuno ma. Wannan Gemini 2.5 Flash image ɗin nan. So wannan shine wanda za ka rinƙa amfani da shi wajen irin editing ɗin nan. Za ka danna kan shi. Ka gani zai kawo ma haka. So wannan shine.